بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin, 5 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1435, daidai da 6 ga watan Januwari shekara ta 2014. A yau da izinin Allah za mu fara karatun littafin Tahqiqur Ragaba fi Tawdihin Nukhba. Wannan littafi ne da Dr. Abdulkarim bin Abdullah bin Abdulrahman Al-Khudair ya yi sharhi da ƙarin bayani dangane da littafin Nukhbatul Fikr na Ibn Hajar Al-Askalani. Allah maɗaukin sarki ya mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda bayanai suka gabata a wasu karatuttuka da muka yi na littattafan mustalahul hadis, ilimin mustala yana daga cikin mafi ɗaukakan ilmomi baki ɗaya, ba don komi ba sai don manufan da ya sa ake karanta littafin, kamar yadda malam shi ma a cikin muƙaddima zai bayyana mana haka. Ana karanta ilimin mustalah ne saboda a binciki sunnonin annabi. To sunnonin suna da daraja, kasantuwan shi mai sunnonin mai daraja ne. To wannan darajan ya kai ga hatta ilimin hadisin ya samu ɗaukaka a kan dukkanin ilmomi. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ya sa mutumin da Allah maɗaukin sarki ya mashi baiwa na sanin ilimin hadithi, to Allah ya mashi baiwa mai yawan gaske. Ɗan Fodiyo yana cewa wannan ilimi na hadisi a wannan zamanna to ya yi ƙaranci. Shi yasa ya ba da shawara da cewa duk inda ka san ga wani ya san wannan ilimi, to je kai ƙoƙari ka maƙale mashi domin ka fa'idantu. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Duk abin da za mu faɗa a matsayin shimfiɗa da sharan fage, malam ya faɗi cikin muƙaddiman shi. Abubuwan da ya rubuta cikin wannan littafi, muna roƙon Allah madaukin sarki ya amfanar da mu da duk wani wanda zai amfana ta dalilinmu. Malam ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara karatun littafin Tahqiqur Ragaba fi Tawdihin Nukhba. Malam ya ce, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Tsira da amincin Allah su tabbata ga mafificin annabawa da manzanni. Nabiyyina Muhammadin, annabinmu annabi Muhammad, wa ala alihi, wannan tsira da amincin su tabbata ga iyalan gidan shi, wa sahabihi, da sahabban shi, ajma'in, baki ɗayansu. Amma ba'adu, Mala ya ce to bayan salati da taslimi, fa inna ulumal hadis. Mala ya ce ku sani, kun ga wannan ilimi tare da ɓangarorin ɓangarorin ilimin hadisi baki ɗaya, Mala ya ce min ahammil ulum, yana daga cikin mafi mahimmanci daga cikin ilmomi, wa ashrafuha, kuma ya fi kowane ilimi daga cikin ilmomi ɗaukaka da buwaya baki ɗaya. Izbihi yu'rafu sihhata ma nusiba ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Domin ta hanyar wannan ilimi ne ɗan adam zai gano Ya tantance, ya tace ingancin abin da ake danganta ma annabi, min da'afihi, ya tace wannan mai rauni ne kuma wannan ingantacce ne, wa thubutihi, sannan ya tabbatar da abin da yake shine tabbatacce, min adamihi, daga kuma wanda bai tabbata ba. Kuna fahimtar wannan? Kenan mutumin da Allah maɗaukin sarki ya mashi baiwa na sanin wannan ilimi na hadisi, to Allah ya mai baiwa mai yawan gaske, domin zai zama kaman dakare ne na kariya ga sunnar annabi daga irin abubuwan da ake cuccusa mata wanda ba su tabbata ba. Kuna fahimtar wannan? In ka san wannan ilimi, za ka iya tantance hadisai ingantattu da waɗanda ba su inganta ba, da kuma abubuwan da aka ƙirƙira aka danganta ma annabi, ka gane nashi da wanda ba nashin ba. Mala ya ce fa sharafuhu, kun ga ɗaukakan wannan ilimi, wa ahamiyatuhu, da kuma mahimmancin ilimin, tabi'un lisharafi maqsadihi, to yana biye ne ga mada ɗaukaka na abin da aka nufa da ilimin, wa huwa sunnatar rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine sunnar annabi. Shin da an nufi sunnar annabi ne, to ita kuma sunnar annabi tana da mahimmanci, tana da ɗaukaka da kima da daraja. To wannan darajan take da shi, to sai ya saman ma ilimin. To duk wanda ya koyi ilimin sai ya samu wannan daraja da kimar. Kuna ganewa? Shi yasa sai ga mutum ya je ya koyi wani ilimi, ya ta fatan ya samu ɗaukaka da suna da buwaya, sai ga bai samu ba. Amma wanda ya fara neman ilimin hadisi da karantar da hadisan da aiki da su, sai ga ɗan lokaci kaɗan sai Allah ya sa albarka a komi nashi. To sai ta tunanin, to ya haka, ya shi bai zama ya samu haka ba? Ba za ka samu ba har abada, saboda baka kama hanyar ba. Mun gano wannan da kyau ko? Duk wanda yake neman buwaya da ɗaukaka, to yi addinin Allah hidima ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan ilimi na hadisi to hidima ne ga gidan annabta. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce sunna almasdaru Thani, ita ce masdari na biyu, min masadir tashri'il Islami, daga cikin maɓuɓɓuga da ake tsamo dokoki da shari'o'i na addinin musulunci. Mala ya ce kalamun, sunnan nan zance ne na malla yantiqu anil hawa, na wanda baya magana a bisa son zuciya. In huwa illa wahayun yuha, duk abin da ka ji mai sunna ya faɗa to wahayi ce daga Allah, Allah ya mashi. Yasa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk abin da bakin shi ya furta to alheri ne. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa min ajma wa akhsar ma ullifa fi hadhal fan, ya ce kaga mafi tattarowa baki ɗaya, sannan kuma mafi takaitawa daga abubuwan da aka tattaro baki ɗayan daga cikin littattafan da aka rubuta a wannan fanni na hadisi, Nukhbatul Fikar fi Mustalahi Ahlil Athar, shi littafin Nukhba wanda Ibn Hajar ya rubuta. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ma'ana dukkanin wani fanni da wani ɓangarori na ilimin hadisi, to Ibn Hajar ya kawo shi, ya yi ma al'umma bayani a cikin Nukhbatul Fikar. Kuma abin daɗi, sai taƙaita ibarorin, ma'ana bai zo da su da faɗi da tsayi yanda zai ƙosar ya gajiyar da mai karatu ba. E, in aka yi da tsawo za ka ƙoshi da ilimi, to amma kuma za ka gaji. To sai aka kawo maka abin da za ka ƙoshin kuma a taƙaice. Kaga wannan min anfa'i, yana daga mafi amfanarwa na dukkanin ilmomi. Mawallafin wannan littafi, mala ce lil Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i, na babban malamin nan mahaddacin hadithi Ahmadu dan Ali dan Hajar al-Asqalani ba Shafi'i. Qala Sheikh Kamaluddin Ashummuni, kai babban malami Kamaluddin Shummuni fi nazmihi, da ya zo nazmul waraqat, ay nazmu an-nukhba, ya nazzama wannan Nukhbatul Fikar, ma'ana ya maida ya ta bisa tsarin waƙe. To a ciki yake cewa: wa ba'adu fa'alam anna Nukhbatal Fikar ajallu ma sunnifa fi ilmi al-athar, qad jama'at anwa'u hadha al-ilmi wa qurribat qasiyuhu lil fahmi, fallahu yajzi man laha qad sanafa a'zamu ma jaza bihi musannifa. Yake cewa wa ba'adu, to bayan haka, fa'alam, kai mai karatu, mai saurare, mai bincike, ka fasan annan Nukhbatal Fikar, wannan littafi na Nukhbatul Fikar, a jallu ma sunnifa, shine mafi ɗaukakan duk wani rubutun hadisi da aka yi, fi ilmil athar, in dai a fage ne da ake bayanin ilimin hadisi, to wannan littafi na Nukhbatul Fikar a jalluha, mafi ɗaukakan dukkanin littattafan kenan. Qad jama'at, wanda wannan littafi na Nukhbatul Fikar ta tattaro anwa'u hazal ilmi, kowane nau'i na wannan ilimi na hadisi. Wa qurribat qasiyuhu, abin da ya zurfafa ya nisa yana da wahalan fahimta, to a cikin Nukhbatul Fikar an matso maka da shi kusa, lil fahami, dan ka fahimci saƙon fahimta kyakkyawa. Fallahu yajzi, kaga Allah kaɗai ne zai yi sakamako, mallaha qad sanafa, wanda ya rubuta wannan littafi, ba wanda zai iya mashi sakamako, kyakkyawan sakamako, in ba Allah ba. A'zamu ma jaza bihi musannifa, mafi ɗaukaka da alheri na irin sakamakon da Allah madaukin sarki yake ma duk wani wanda ya wallafa littafi. Ina fatan mun gane. To irin wannan sakamako mala yake mai Ibn Hajarin addu'a a wajen Allah. Kaga abin da ya faɗi cewa littafin shine mafi takaita ko mafi amfani da tattaro abubuwa, gashi wani magabacin shi a wannan aiki ya bayyana haka. Ana fahimtar wannan ko? Wa qala San'ani, al-Amir San'ani shi kuma ya ce: wa ba'adu fannukhbatu fi ilmi al-athar mukhtasarun ya habbaza min mukhtasar allafaha al-hafiz thaqibun nazar wa huwa Shihab bin Ali bin Hajar. Shi kuma San'ani yake cewa wa ba'adu, to bayan haka, fannukhbatu, kun ga littafin Nukhba fi ilmi al-athar da aka rubuta game da ilimin hadisi, mukhtasarun, littafi ne da aka kawo shi a taƙaice, ya habbaza, madalla, min mukhtasar, ga wannan littafi da ya zo a taƙaice, allafa al-hafiz, Ibn Hajar ya rubuta, thaqibun nazar, wanda Allah ya mai kaifin basira da tunani da hangen nesa. Mala ƙasa ya ce fi ba'adin nusakh, a wani nuskha na wannan nazami da As-San'ani ma Nukhba, a ciki sai aka zo da cewa allafa hal hafiz fi halis safar, Ibn Hajarin ya rubuta wannan Nukhbatul Fikar a lokacin yana halin tafiya ne. Walana alan nazmi, malam mai sharhin wannan Nukhba yake cewa mu ɗinnan mun yi ma wannan sharhi na Nukhba bayanan fihi ikhtilafun nusakh, wannan nazmin mun mata sharhi, sannan kuma duk wani saɓani da aka samu na ruwayan nazmin, to mun zo mun yi bayanin shi dalla-dalla. Falyuraji, duk ɗalibin da ke neman ƙarin fa'ida to je duba wannan, zai fa'idantu da fa'ida mai tarin yawa. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa ƙala ghairuhu, wani da ba San'ani ba yake cewa ilmul hadith gada fi Nukhbatil Fikar naran ala ilmin yad'u ulul athar. Ya ce a kun ga ilimin hadisi gada ya waye gari gaba ɗayan shi ya tattare ne fi Nukhbatil Fikar, a cikin littafin Nukhbatul Fikar, naran ala ilmin, sai ya zama mai haskaka kowane ilimi, yadda ulul athar, wanda malaman hadisi ke kira zuwa gare shi, sai zama ilimin hadisi na sama da kowanne. To littafin da zai kai ka wannan makololiyar daraja, to.
To Nukhbatul Fikr ne. Mala ya ce wa ghairu zalika mimma kila fi madhil kitab. Mala ya ce kaga akwai maganganu da yawa da ba ma waɗannan da muka gabatar ba da aka yi domin yabon wannan littafi na Nukhbatul Fikr. Lidha tuliba minni ba'du talabatil ilm. Ya ce to da wannan alherin da malamai suka yi ta faɗi kan littafin Nukhbatul Fikr ne wasu daga cikin ɗaliban ilimi suka buƙace ni an usahama fi kitabati sharhin, in ba da nawa gudunmawa wajen rubuta sharhi mutawassit wanda zai zama ɗan tsaka-tsakiya. Wasu sun yi sharhin sun zurfafa ya yi tsawo, wasu kuma sun yi ta'arifat haka ga shari ga Nukhbatul Fikr wanda ya zama 'yan ta'aliqat ne wanda suka zama 'yan guntaye 'yan gajajjeru haka. To kai ka zo mana da mutawassit, shi ba gajere ba shi kuma ba wanda ya zarfafa ɗin ba, ɗan tsaka-tsakiya. Ya hullu alfazuha, wanda zai warware mana lafuzzan da ke cikin wannan Nukhbatul Fikr, wa yuwaddihu ma'aniha, kuma ya firfito da ma'anonin tafili, bi uslubin sahal, a zo da wani uslubi mai sauƙi, bayyinun, wanda zai zama a bayyane, wadihun, a fili sarari yadda kowa ya gani zai iya fahimta kuma zai gane ba tare da wahala ba. Yunasibu afhamul mubtadi'in, wanda zai yi daidai da fahimtan waɗanda suka fara, min tullabil ilimi, ga ɗaliban ilimi 'yan ƙanana, fi hazal asar, a wannan zamanin. Kamar mu kenan ko 'yan ɗaliban ilimin hadisi wanda suka fara koyo yanzu, to zai taimaka masu wajen fahimtar ilimin da kyau ba tare da wahala ba a wannan zamanin. Fataraddadtu, Mala ya ce to da suka gabatar da wannan buƙata tasu sai taraddidi ya same ni muddatun, tsawon zamani. Mala ya ce li kasarati ma kutiba alaiha, saboda yawan abin da aka rubuta, min shuruhin, na sharhohin wannan littafi, wa hawashin, da kuma ta'aliqat da malamai suka yi domin haskaka littafin ya fito a fili. A wurin yin rubutu da yawa an yi bayanai masu tarin yawa da ke da alaƙa da wannan ilimi na Nukhbatul Fikr, kuma a ce wai ni ma in zo kai, sai taraddidi ya kama ni. Jazman bi anna zalika kafin wafin. Malai ce na yanke shawara wannan aikin da malamai suka yi kafin ne akan wannan littafi na Nukhbatul Fikr kafin ya isa, wafin kuma ya ƙosar da buƙatan musulmi baki ɗaya. Bilghard, abin da ake nufi to wannan aiki da malamai suka yi ya wadatar, ni ba sai na yi ba. Da suka yi suka yi ban anshi wancan buƙatan nasu ba, sai suka canza riga. Malai ce sun matsuliba minni, sai kuma suka zo suka neme ni an usharaka fi daura ilmiya ashrahu fiha nukhba, cewa sun shirya wani course da za a yi ma ɗaliban ilimi, shine daura al'ilmiya, da za a zo a tara ɗaliban ilimi zaƙaƙurai a yi faɗakar da su game da ilimi. To muna son algabata malam ka zo, kuma abin da ake so a kanka shine kai sharhin nukhba a ɗaliban a taƙaice su ji. Fa'ajabtu talab, ya ce to a nan cin da sun buƙaci wancan ban yi ba, to nan kuma a ce ba a yi ba abin zai masu yawa. Ya ce to sai na karɓi wannan buƙatan nasu, na zo na gabatar da abin da suke so. Sun masujjilatid daura, a'a sai kuma sai suka yi rikodin ɗin wannan dauran baki ɗaya. Wani suka mafil ashirita, bayan an gama sai suka zauna suka kwafe. Mun gano wannan da kyau, abin da ke cikin kasa ɗin gaba ɗaya suka mai da shi a rubuce. Falam yakun hunaka uzurun minni, ya ce to cin da gayi sun kawo man abin da na faɗi sun kwafe sun rubuta shi, sai zama ban da sauran wani uzuri illa ijabatu talab, lalle in karɓi wancan buƙatar tasa ta farko, amma shi ma ba'adal ilhah, bayan da suka naci suka yi ta magana aka yi ta mita. Ya ce kai sai na ansa wannan buƙatar nasu, na zauna na anshi wannan na gyaggyara na tsara shi. Faƙasamtuhu ba'ada muraja'atihi, Mala ya ce sai na bi na karkasa littafin a bayan da ne muraja'an abin da na faɗi Da abin da aka sauke ɗin baki ɗaya. Kun sa akwai na'ura da in aka saka kasa ɗin gaba ɗaya kawai sai mai da shi a rubuce. Kuna fahimtar wannan? Mafi yawancin littattafan su Uthaymin da su Bin Baz, ai abin da ake masu kenan. Cin da larabci ne, ko a Hausa yanzu kai Hausa akwai inda an sa kawai gaba ɗaya zai mai da shi a rubuce. Duk abin da ka faɗi, sai dai kawai in an kawo sai a zauna inda kwamfutan bata gane ba, cin da kai kaji sai a gyara wajen kawai. To balantana shi yana raye, an riga an kai mai ya duba ya ɗan gyaggyara. To shine sai mala ya ce fasammaituhu ba'da muraja'atu, sai na raɗa ma wannan littafi nawa suna a bayan da ne muraji'an shi da kyau, da cewa tahqiqur ragaba, tabbatar da kwaɗayi da masu kwaɗayin suka yi, fi tawdihin nuhuba, fi tawdihin nuhuba, wajen ƙara firfitar da abin da ke cikin nuhuba a sarari kowa ya gane. Dan dama ba suna kwaɗayin ai masa aikin ba, to gashi nan taqiqur ragaba, an tabbatar da abin da kuke kwaɗayin wajen fito muku da ma'anonin nuhuba da kuka buƙata, gashi an yi. Mala ya ce wa qaddamtu bayna yaday sharh, sai ne shimfiɗa da sharan fage kafin in kutsa cikin wannan sharhin, bi muqaddima, da shimfiɗa da sharan fagen da tashmalu fusulan, wanda ta kwarari wasu irin fasulla masu tarin yawa. Mu gano wannan da kyau ko? Fasuli da ya shimfiɗo bayanai a cikin wannan littafin kafin a shiga dagan littafin na asali, to mala ya kwashi aƙalla ba a kasara ba wajen shafi 30 yana magana akan wasu bayanai masu muhimmanci wanda ya kamata duk wani ɗalibin ilimi kowaye shi to ya san waɗannan bayanan da malam ya kawo a cikin wannan shafuffuka 30 da ɗoriya. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. Malam ya ce awwaluha, abin farko da malam ya fara kawa daga cikin waɗannan fasulla da ke ɗauke da waɗancan bayanai, fi tarjamati musannifiha. Malam ya ce ya yi tarihin marubucin wannan littafi Alhafiz Ibn Hajar. Thaniha, na biyu daga ciki, fi inayatul ulama bin nuhuba. Malam ya bayanin irin yadda malamai suka kula da wannan ilimi ko wannan littafi na Nukhbatul Fikr, kulawa mai matuƙan mahimmancin gaske. Thalithuha, na uku daga ciki, fi munaqashati ma uthira haula kutubul mustalah. Malam yayi bayanin irin maganganun da aka kawo marasa kyau dangane da wannan ilimi na mustalah. To malam ya kawo ya muƙurƙushe waɗannan bayanai a ilmace wanda ya kamata ka san shi. Yana daga cikin shubuhohi da ake sa ma ilmomi da malamai da gudanarwa baki ɗaya, wanda in ka shiga cikin wannan harka in ba ka da jagorancin ilimi mai kyau, to sai wanda yake ƙin abin sai ya sa maka shakkan da ba za ka amfana ba. To in an bayyana maka nan kafin shakkan ta zo ilimi ya gabace ta. Allah ya sa mu dace. As'alullah jalla wa'ala, Mala ya ce Allah nake roƙo an yaji ala amali khalisan liwajihi, ya sanya wannan aiki namu da muka yi mun yi ne don fuskan shi kaɗai. Mala ya ce musilan ila ridwanihi, wanda wannan aiki zai kai mu zuwa ga dacewa da yardan shi, kama as'aluhu subhanahu an yanfa'a bihi man qara'ahu. Mala ya ce kamar yadda nake roƙon Allah maɗaukin sarki da ya amfanar da wannan littafi nawa ga duk wanda ya karanta shi, innahu waliyu zalika, Allah Maɗaukakin sarki shine majibincin wannan, wal qadiru alaihi, kuma Allah mai iko ne akan haka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu annabi Muhammad, wa ala alihi da iyalan gidan shi, wa sahabihi da sahabban shi, wa sallama. To bayan da malam ya ƙare wannan shimfiɗa da sharan fage mai cike da ban sha'awa da kuma zabarar da duk wani wanda ya karanta ta zuwa ga ya san menene ya tattara cikin wannan littafi, sai ce alfaslul awwal, fasli na farko cikin shimfiɗa da sharan fagen da malam ya ce ya yi ma wannan sharhi nashi da shi cikin fasulle guda uku ko to ga na farkon, fi tarjamatil musannif.
Mala ya ce wannan fasli zai bayani a taƙaice na tarihin asalin mawallafin littafin Ibn Hajar al-Asqalani. Mala ya ce huwa Ahmad bin Ali, sunan shi Ahmad ɗan Ali bin Muhammad ɗan Muhammad bin Muhammad ɗan Muhammad bin Ali ɗan Ali bin Ahmad ɗan Ahmad, Abul Fadli, baban Fadlu, Alkinani Al-Asqalani Al-Misri. Shi asalin shi ɗan ƙasan Misra ne. Thumma Al-Qahiri, kuma a Misran ma mazaunin Alƙahira, Ash-Shafi'i. Wa yu'rafu bibn Hajar, amma an fi sanin shi da Ibn Hajar. Wa huwa laqabun li ba'd aba'ihi, wannan laƙabi ne da ake ma 'yan familin su da wani daga cikin kakannin shi na can sama. Aka ce wani babban malami ne, to da ya taso ya shahara da wannan ilimi irin na kakan shi, to sai a koma ana mai laƙabi da Ibnu Hajar. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kuma sau da dama irin haka fana tasiri ga mutum. Ibnu Taimiyya aka ce wata kakar shi ce malama na can sama, da ya taso aka ga take-taken ilimin shi har ya shallake na iyayen shi da kakannin shi, ya tasamma irin ƙwazon Taimiyya, kawai shi kenan sai aka komo ana ce mashi Ibnu Taimiyya. Mun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Tarihi ne mai yawan gaske, wanda in aka zo karanta tarihin Ibnu Taimiyya a wata rana, za ka zo ka ji ita kanta Taimiyan me yasa da ake ce mata Taimiyya, shin daga Taima'u ce ko daga ina ne? Aka ce kakan shi ne sanda ya tafiyan aikin hajji ya zo wani gari da ake ce mashi Taima, sai ga wata yarinya gunun ban sha'awa ta burge shi, ƴar ƙarama haka. Sai ya gurin inda zai koma gida matan shi ya tadda ta haifi ya mace, shi ma zai so haka. Yana zuwa kuma sai ya tadda an haifa ya mace, shi ne ɗauke ta yana ɗaga tana cewa Taima'u ta irin wannan. Kun gano wannan da ke ku? Yana tuna wancan, daga nan kawai sai aka raɗa mata Taimiyya. To malamai ne duk gidan, to sai taso sai ta gaji ilimin, ta koye shi kuma da gaske. To shine Ibnu Taymiyya da ya taso shi ma sai ya zama ka ɗaya daga cikin maganganun da malaman suka faɗi kenan. To haka shi ma Ibnu Hajar al-Asqalani, za ku zo ku ji irin abin da malamai suka faɗi dangane da baiwan ilimi da Allah maɗaukin sarki ma wannan bawan Allah. Malam sai yake cewa kaza fi daw'il lami, haka ya zo a cikin littafin Daw'ul Lami wa Badaru Tale, da littafin Badaru Tale. Malam ya ce wulida fi Thani ashar, an haifi Ibn Hajarin 12 ga watan Sha'aban, sanata 773 bi Misr, lokacin hijira na da shekara 773 a garin Misra al'atika. Wana sha'a biha yatiman, Ibn Hajarin ya taso yana maraya, fi kanifi ahad ausiya'ihi, a ƙarƙashin kulawan ɗaya daga cikin wanda mahaifin shi ya bar wasiya akan cewa lallai ya kula da shi. Mun gane wannan? Azzakki al-Kharubi, sunan shi Azzakki al-Kharubi. Kuma kun ga wannan amanan da aka bar mashi ya kula da ita, domin da bai kula da ita ba wannan alherin baka samun shi. Yanzu za ga yaro ya taso ga iyayen shi amma ya zama wani abu daban, ɗabi'an shi ya lalace, ya zama mashayi, ya zama ɗan bungalo, ya zama ɗan iska, ga iyayen shi suna kallo. Amma wannan ya taso ba iyayen, kalli abin da ya zo ya zama. Fathul Bari, wannan sharhin Sahihul Bukhari, gashi mujalladi 14, shi mai sharhi Ibn Hajar. In ga littafin Ibn Hajar sun fi yawan nan. Kuma ya taso babu gatan iyaye, dan ya mutu, sun mutu sun bar shi yana ɗan ƙarami. Amma da ya tashi da gaske, kalli abin da ya zama. Shi yasa duk wanda Allah madaukin sarki ya baiwan ɗa, ya tsaya ya kula da wannan ɗan, saboda wannan ɗa amana ne a hannun shi. In ba haka ba Allah madaukin sarki zai maka hisabin da sai ka sha mamaki. Malai ce fa hafizal Qur'an, Ibn Hajar ya haddace Alqur'ani wa huwa ibnu tis'in, yana ɗan shekara 9, inda Sadar Sufli, a wajen babban malamin hadda na garinsu mai suna Sadar Sufli, kama hafizal Umda, kamar yadda ya haddace littafin Umda, wa Alfiyatul Iraqi, da Alfiya na Iraqi, wa Sahawi Sagir wal Hawil Kabir, da kuma littafin Hawis Sagir, Hawis Sagir.
Wa Muktasar Ibn Hajib al-Asli, da kuma Muktasar na Ibn Hajib, wa Mulha, da littafin Mulhatul I'rab, wa ghairuha, da wani littafin ma waɗanda ba waɗannan ba. Mala ya ce ashaba talmizuhu Sakhawi, ɗalibin Ibn Hajar al'allamatu Sakhawi ya zurfafa fi tarjamatihi, wajen tarihin Ibn Hajar, wa maqaru'atihi, da irin abubuwan da Ibn Hajarin ya karanta, fi Daw'il Lami, a cikin littafin shi mai suna Ad-Daw'ul Lami, wa afrada lahu tarjama, kuma har sai da ya ware ma Ibn Hajar ɓangare mai kyan gaske wanda ya tarihin shi fi thalathati mujalladatin, a cikin mujalladi 3 ya tarihin malamin shi. Asmaha, da ya zo sai ya raɗa mu wannan ɓangare na tarihin suna Aljawahir wa Durar, ma'ana jauharori da wasu ma'adanai masu tsadan gaske. Falyuraji ilaiha man aradal mazid. Malai ce duk wanda yake nufin ƙarin haske da ƙarin bayani da haɓakan ilimi, to lallai ya koma cikin wannan littafi, zai ji bayanin da bai taɓa jin irin shi ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ɗalibin shi ne Sahawi wancan aikin da irin wannan bayani da ya akan malamin shi. Abin da kai ce yanzu ɗaliban ilimi ƙoƙari suke su ci mutuncin malamansu, don tunaninsu in sun ci mutuncin malaman to shikenan za a waye gari a manta da malaman, su za a riƙa magana a kansu. Sun kasa fahimtar wannan ramin mugunta suke ɗana ma kansu, ba su sani ba. Allah ya tsare mana imaninmu. Za mu saurara anan sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Za mu tashi daga inda mu kwana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.